بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da darasi na 22 a cikin darussanmu daga Ihya Ulumuddin, wanda muke cikin karanta alamomin malami wanda yake malami na Allah, wato malamin da malamin lahira ne wanda ya cancanci almajirin ilimi ya yi riko da shi. Daga cikin wannan alamomin, al-Imam al-Ghazali ya ambaci mutumin da baya da gaggawa cikin son yin fatawa, wato nuna sani ko duk tambayan da aka tambaye shi. Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu yana cewa babu mutumin da yake bada amsa cikin duk abin da aka tambaye shi sai mahaukaci, domin in ba hauka ba, ya kamata a ce mutum idan ya zama yayi kusa da ilimi, to zai zama harshen shi yayi kusa da la'adri, harshen shi yayi kusa da ban sani ba. Kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake cewa al-ilmu thalathatu ashbar, man tajawaza shibra al-awwal takabbar, wa man tajawaza shibra ath-thani tawada, wa man tajawaza shibra thalith alima annahu la ya'lamu shay'a. Watan ilimi kamar wasu a matakai ne ko gadoji guda uku, wanda ya tsallake na farko sai girman kai ya same shi, ya fara jin kamar ya san komai, da an magana yana so ya bada amsa, yana so ya bada fatwa. Abdullahi wani wanda ya tsallake na biyu sai ya zama yana da tawadu, yana da kaskantar da kai. Idan mutum ya tsallake mataki na uku sai ya gane cewa a shi bai san komai ba. Don haka ba a san gaggawa cikin nuna sani ko cikin ƙoƙarin ba da fatwa. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya kasance yana faɗin cewa so da yawa idan aka zo mashi tambaya, cewa ku je ku sami wancan wanda ya naɗa kansa, watan aje a sami sarki kenan, aje a sami wanda yake su malamai suna ganin idan Allah ya hutar da su daga a tambaye su ba, to suna ganin hutawa ne. Kamar yadda dai a baya mun faɗi hadisin la yufti fin nasi illa amirun aw ma'murun aw mura'in. Mun karanta kissan Imam Malik wanda al-Imam Shafi'i ya bada labari, ya gansa an tambaye shi tambayoyi 48. Wani riwaya ma wasu sun ce an zo masa tambayoyi 100, amma dai muhimmi mafi yawan tambayoyin duka yana cewa bai sani ba, wanda kuma a wannan lokacin ana ganin cewa babu malami irinsa. Saboda haka cewa ba a sani ba alama ce ta ado ne ga malami. Abu Hussein, Allah ya kara masa yarda, yana cewa ya ga malaman zamani, wato yana magana akan malaman zamani, ya ce suna gaggawa cikin ba da fatawa da ba da amsa da nuna sun sani a cikin matsalolin da inda za a yi masa Sayyidina Umar, duk da iliminsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa shaidan ilimi a ingantaccen hadisi muttafaqun alaihi, amma duk da haka da za a yi masa irin wannan tambayar, ya ce sai ya tara mutanen Badru gaba ɗaya an yi shawara kafin ya bada amsa. Amma yanzu sai ka ga malamai kawai da an musu tambaya suna gaggawa su ba da amsan komai, har suna jin kunyan a ce an tambaye su abin da ba su sani ba. Allah ya kare mu. Na gaba ya ce kuma malamin ya zama damuwansa da ilimin batini, ilimin gyaran zuciya. Kamar yadda kullum muke cewa mun dai magana mai yawa akan ilimin batini. Ilimin batini da gyaran zuciya ba yana nufin cewa wasu ilmoma ne, abubuwa ne da za a gaya wa mutum ya haddace ko a koya mutum ya karanta ko kaɗan. Abin da yake nufi shine gyaruwan zuciya da tsarkinta, ta yadda har Allah subhanahu ta'ala zai azurta bawa da wasu ilmoma da ya zaɓe shi da su, kamar dai yadda shahararren asar ne yake faɗa mana, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk mutumin da ya aiki da abin da ya sani, to Allah subhanahu ta'ala zai gadar masa da ilimin abin da bai sani ba. Watan ba ana nufin wani abu ne wanda wasu kamar da shi kamar ilimin ka'ida, ilimin nahawu, a fa'ili, marfu'i, maf'ulun bihi, mansubi, ɗaya a tara da ɗaya biyu haka, ko kaɗan ba mu'adalat ne handasiya ko taklidiyya ba, a'a ilimi ne na tasfiyan zuciya da tsarkake ta da kyautata fuskantar Allah subhanahu wata'ala yake gadar da shi. Daga ciki ya zama mutum ne wanda yake watan a shirunsa ya fi maganarsa yawa, mutum ne wanda yake natsuwansa ya fi maganansa yawa. A alaman tsoron Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana a cikin fuskansa idan an gan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, mafificin ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala su ne waɗanda idan an gansu ake tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama mutum ne wanda in an gan shi ake tuna Allah. Shi kuma tuna Allah nan ba wai cikin tara manyan rawani da katon riga da manyan alkyabba ba ne, ba cikin iya kwalliya ne ko kalan shigan mutum ko abin da ya mallaka ba. Tuna Allah wani haske ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa a cikin zukatan bayinsa, sai hasken ya bayyana akan fuskokinsu, da an gansu Sai a ga mutumin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kallonsu. Amma ba abu ne wanda yake na mazhari ta hanyar aje gemu ko wani, watan dai ba abu ne na mazhari na zahirin sifa, yanayin shigan mutum ko yanayin tufafinsa, ko kaɗan ba haka ba ne. Abu ne na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗauko wannan haske ya ɗaura a cikin fuskan bawan da ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama na Allah cikakke. Daga ciki al-Imam al-Ghazali yake cewa ya zama mutum ne mai nisantan biɗa, watan ba mutum wanda yake tashabbuzi da bidi'o'i ba. Na aka ce bidi'o'i, kamar yadda muka sani, mas'ala ce mai faɗi, maganganu ne masu yawa ƙarƙashin kalmar biɗa, watan dukkan abubuwan da suke fararru. Al-Imam al-Ghazali ya ce ko da ko duk duniya sun yi tarayya a cikin wannan abin wanda yake fararre, shi ya guji wannan abin, shi wannan malamin a same shi a mai nisantan irin waɗannan abubuwan ne, kuma ya zama yana tashabbuzi da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya suka rayu, ya suka aikata abubuwa, menene matsayinsu a cikin komai, ya zama shi suke aikatawa. Mun sani a malamai suna maganganu akan abin da ake nufi da biɗa, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai aikata ba kuma babu wani dalili, kamar yadda Ibn Taymiya al-Harrani yake fassara biɗa ko abin da ake nufi da sunna, domin akasinsa shine biɗa, cewa duk abin da wani dalili ya nuna cewa wannan abin biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, matukan dalili na ilimi wanda malamai suka sani ya tabbatar da cewa wannan abin biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, to abin ya zama sunna, akasinsa shine biɗa. A mun sani wato aka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba ya kasu kashi biyu, kamar yadda malamai suke faɗi. Akwai abubuwan da ake ce ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama turuku, abubuwan da ya bari. Akwai kuma as-sunnatu tarkiyya, akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. Wata an ce taraka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, bai aikata ba saboda babu muqtadin aikatawa, watan dalilin da zai sa aikata bai faru ba, ba dalilin da zai sa aikata, ko a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba saboda akwai dalilin aikatawa amma duk da haka ya bari. To malamai suna magana akan abubuwan da akwai dalilin aikatawa amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, suna kiransu to sabanin waɗannan su ne biɗa, wanda yake dai maganganu ne masu yawa ƙwarai da gaske wanda malamai suka yi akan waɗannan abubuwa. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, wanda kuma ba dalilin cewa akwai dalilin da yake nuna akwai dalilin aikata, wato muqtadin ya faru amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, to malamai suna magana akai. Shine asalin wannan ka'ida shahararriya cikin shahararrun alqawaidul fiqhiyya, al-aslu fi kulli shay'in al-ibaha, watan asali a cikin komai wanda nassi bai zo da hana sa ko umarni da shi ba, to shine ibaha, watan ba yabo ba fallasa. Ko da yake wasu malamai sun raba suka ce wannan ya danganta ne, musamman wasu daga cikin malaman Hanafiya da wasu daga cikin malaman Ahlul Hadith sun tafi akan cewa ya danganta ne, watan idan ya zama a cikin ibada ne, abubuwan da suke ibadat ne, to al-aslu fi al-hadar, watan asali shine hani har sai nassi ya nuna cewa a yi ko nassi ya ce kar a yi. Asali dai hani ne a cikin duk abin da yake ibada ne, watan ko da babu nassi, idan babu nassi. Asali kuma a cikin abin da yake mu'amala, al'ada, to shine ibaha. Wannan kaulin su ne da fahimtar su. Wasu malamai ma sun kasa har uku, kaman al-Imam Shaukani a mawal a cikin littafin sa Irshadul Fuhul ya bambanta su har zuwa uku, cewa akwai abubuwan da asali a ciki hani ne, akwai abubuwan da asali a ciki tauqif ne, ko wasu malamai suna ganin asali a cikin abubuwa tauqifi ne, wasu suna ganin asali hani ne, wasu suna ganin asali ibaha ne. Ko da yake dai wannan magana ne wanda yake idan aka yi tahqiqi za a ga har yanzu dai zai koma zuwa biyun nan, ko hazr din dai ko ibaha din, domin tauqifi ana nufin kafin zuwan nassi ne, domin aka ce tauqifi watan dakatawa har nassi ya zo, wannan ana maganan kafin zuwan nassi ne. Amma bayan zuwan nassi, bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan zuwan shara, to asali cikin abubuwa to sai dai ya zama ɗayan wannan biyun, ko dai umurni a ibaha, afwan, ko ibahan shi ko hana shi. To amma dai mafi yawan malamai suna tafiya a cikin asali a cikin abubuwa ibaha, sai kuma su koma zuwa ga waɗancan asalolin. Kowane abu ya zo sai su ga shin zai iya ɗauka shi wannan al'aslu fi kulli shay'in al-ibaha ko al-hazr yana ta'allaka ne da wancan ka'ida sananniya na at-tahsinu wa taqbihu al-aqliyan, Watan shin hankali yana da istiklali wajen kyautata abu ko munanta shi, watan tabbatar da kyan abu ko munanta shi, wanda yake mun san maganganun malamai da sabanin Ahlus sunna da mu'tazila a cikin wannan matsalan, sananne ne, kuma mun ɗan ishara zuwa gare shi a baya, kuma insha Allah a gaba za mu ƙara bayani a kai. To amma dai muhimmi a nan shine malamai a cikin irin wannan abubuwan suna ɗaura shi akan ma'auni, sai su ga cewa kowane abu ya zo akwai wani ma'auni da za a iya kiyasin wannan abin a kansa, akwai wani abu a cikin nassi wanda ya faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda za a iya kiyasin wannan fararren akan shi, wanda ya cika dukkan sharuɗɗa da malamai suka sani na kiyasi a masalikul illa, ya cika dukkan abubuwan da aka sani na watan kiyasin sabon abin da ya faru da abin da yake akwai shi a samamme a cikin nassi. To idan ya zama ya tabbata za a iya kiyasin sa, shikenan sai su yi kiyasin wannan sabon akan wancan. Sannan mun sani, mun faɗa a baya, akwai hanyoyin da nassi yake ake ƙara buɗa shi don ya ƙunshi abubuwa da yawa ta hanyar abin da ake ce ma a dilalatul khitabi, mafhumul mukhalafa kenan, ko lahnul khitabi, ko wanda yake shine kamar dilalatul iqtida da abin da ya kunshe shi, ko fahwal khitab wanda shine mafhumul muwafaqa. Duka dai wannan mun yi maganganun su da yawa a baya. A muhimmi dai duka waɗannan hanyoyi ne da malamai suke iya gane nassi ya ƙunshi wani abu wanda ya faru yanzu, wanda a zahiri a baya baya cikin wannan nassin, ko ba a ambace shi kai tsaye a cikin ma'anonin wannan nassin ba. To dai muhimmi a nan shine dukkan bid'a a abin gudu ne, matukan abu malamai sun tabbatar da cewa wannan abin bid'a ne, baya cikin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ta an ce bid'a da ma'anansa na shari'a ba shine kadai abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wancan tarifin da cewa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko bai yi umarni da shi ba ko makamancin wannan, yana nufin bid'a ne da ma'ana na lugha, amma da ma'anan shari'a shine duk abin da muka faɗa, watan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma babu wani dalili yardajje a wajen malamai na shari'a wanda yake nuni da aikata wannan abin, to ya zama a bid'a ne. Mu da waɗannan bid'o'in da yawa suna nan suna shiga cikin ayyukan mutane ta wasu hanyoyi wanda yake so da yawa mutane ba za su fahimta ba. Misali, mutum ya zo yana ƙoƙarin aikata aikin alkhairi, amma akwai wani aikin alkhairi wanda ya fi wannan, ko ya shigar da wani abu na wanda ba su dace ba cikin wannan ayyukan nasa na alkhairi wanda shari'a bai yarda da su ba da sauransu, yana ganin cewa alkhairi yake aikatawa, ko ya zo yana fifita abin da yake nafila akan farilla ko makamantan waɗannan. Ko har a wuce nan ma kaga mutum Allah ya allaka zuciyar shi da wani abu wanda yake kila ma babi ne mai faɗi na ruksa ya bar, kamar yadda yanzu muke da mauda na yayin mutane, kowa yana ƙoƙari ya ga ya sai nama halal meat halal kaza, amma kuma kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya faɗa a cikin Ihya Ulumuddin, yadda mutane suka damu da su ce ba za su ci abin da yake ba halal ba, ba su damu da kuma kasabi daga halal ba. Ya shi wannan kuɗin da zai je ya siya da shi, shin ta halal ya sami wannan kuɗin? To kaga neman halal da cin halal ba yana nufin kawai ka je ka ci naman da aka yi ce ma bismillahi wajen yanka shi ba ne. A'a, cin halal yana cikin ka nemi kuɗin da yake halattacce ne a gare ka, kuma ka ciyar da shi ta yadda Allah subhanahu wata'ala yake so ya yarda da shi. Wannan dai babi ne mai faɗi, al-Imam Ghazali ya kawo abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan. Wato dai mutum ya nemi malami wanda yake na Allah ne domin ya shiryar da shi zuwa ga hanyar Allah. Idan ba haka ba, kamar yadda Larabawa suke faɗi, faqidu shay'in la yutihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.